Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Mai Godiya Online TV. Shiri da ke wayar da kai akan larurori da kuma cututtuka na yau da kullum da suke damu al'umma. So alhamdulillah, a wannan da kaga mun sa hoton shi shine ake kira fungal infection. Kaga yadda yake, ka duba yadda yake a jikin hannu, ka duba yadda yake kuraje. Wannan daga cikin alamominsa zaka dinga jin tafiya akan fatanka. Daga cikin alamansa akwai waiwayi a cikin ɗuwawu, ka ji kaman ana yawo a cikin ɗuwawunka, ka ji kaman tsutsa haka, tafiyar wani abu kaman tani-tani haka yana yi, jikinka yana yin ƙaiƙayi sosai, sannan yana ɗashewa, yana yin abu kaman maƙyarƙyaro, wanda shi ma masu maganin gargajiya yan uwana suna cewa sanyi ne. To ba sanyi ba ne. Ka ga yadda yake yi a bayan mutum, ka ga ko maƙyarƙyaro ko a kai haka ya dinga ci. Wannan shi ake kira fungal infection. Yawwa, shi ake kira fungal infection. Kaga yadda yake lalata jiki, ka duba yadda yake kuraje, sannan ya dinga maka waiwayi a cikin dubura. To ga yadda ake magance shi. Idan har yana maka waiwayi a cikin dubura, ana samun farar albasa, sai a jajjaga ta, sai a ɗan samu ɗan sirinji, a samu ruwa kaɗan a sa, sai a ɗan fesa a cikin duburan. In Allah yadda, cikin awa 24 zai kashe wannan ƙwayan bacterian wanda suka haifar da wannan fungal infection din. So haka kuma ana jajjaga ta inda ya yi mele haka, ana yawan shafawa. Sannan kuma akwai magungunan da yake wanke shi, yake wanke jini. Amma a ci gaba da bibiyan mu duk inda kuke. Masu buƙatar magani a faɗin duniya, za mu iya aika muku da magani. Jama'a, ci gaba da bibiyan wannan channel namu na Mai Godiya Online TV. Jama'a, salamu alaikum warahmatullahi.